Lale marhaban, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan na daga masu kallon BTV Hausa wanda ya saba zuwa muku daga wannan shafi. A yau za mu tattauna ne akan maudu'i kamar haka. Shin ka yarda da maganan da mutane ke cewa lafiya arziki ce? To idan ka yarda, me yasa haka? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna, ku bi mu sannu a hankali domin jin ra'ayoyin al'umma.
Lafiya ita ce jigon komai.
Ko me za ka yi sai da lafiya.
Ke lafiya ita ce babban arziki.
Lafiya kamar yadda muka sani ko kuma ka sani ai arziki ce. Kuma dole mutum ya yarda lafiya arziki ce, saboda ko ba komai, ko ka tashi baka da ko sisi ko baka ci abinci ba, a ce zaka kwanta lafiya lau ka tashi lafiya lau, ai ka fi komai arziki, sai dai ka gode wa Allah, ba wani abu kuma da zaka ce bayan haka.
Tunda rayuwar nan yanzu baka da lafiya, a neman kuɗi ko neman wannan ko me za ka yi duk ba za ka iya ba saboda baka da lafiya.
Duk kuɗinka, duk arzikinka, duk matanka, duk abin da ka mallaka a duniya, in dai baka da lafiya ya tashi a banza.
Babu wani abu da yake rayuwa a doron ƙasa ba tare da lafiya ba.
Akwai lokacin da ban da lafiya ina kwance a gida a kwance, ina son zan yi abu ban samu daman yi ba saboda ina kwance ba lafiya.
Wato ban taɓa sanin dare yana da tsayi ba sosai sai da rashin lafiya ya hana ni bacci. Na gane cewa ba ashe lallai dare yana da tsayi sosai, na kasa gane lokacin da gari zai waye.
Da muka ni agents ne, akwai wani babban ciniki da za a yi wanda yake ina tare ni ne dole ya kasance kamar kusa a wannan ciniki. So mu'amalar zan iya cewa lokacin da aka zo aka same ni, mai saya ya zo, kuma ni in zo da ni ne wanda ni ne wakilin mai sayarwa. To lokacin nan ban manta ba na samu ɗan rashin lafiya kaɗan wanda ta tsawon kusan ce kwana 2. Wani abu ya dakatar da komai da komai a game da wannan kasuwanci.
Idan ban da lafiya, sau tari wani lokacin sai dai wanka amma sai dai a ɗaga ka. To kaga kenan rashin lafiya yana nakasa mutum. Sannan kuma lafiyan nan dai da ita ake komai. In babu ita babu abin da za ka iya taɓukawa a wannan duniyar. Ina sadaukantar da abubuwa da yawa da nake ƙauna kuma nake so na achieving, amma sabida ina tunanin za su iya janyo min rashin lafiya yake sawa nake haƙura da su sabida jikina ya zauna lafiya.
Shi ma wani abu ne wanda ba ni kaɗai ba, duk ɗan adam duk da lafiya dai ita ce abu komai, amma za ga cewar duk abin da zai baka matsala ko zai affect ɗin rayuwarka, dole kai ƙoƙari ka kai tackling ɗinsa.
Wannan condition ne yake jawo haka. Wannan condition ne ko da ba za ka iya shigowa ba, dole a yanayin da kake da rayuwar da kake, dole wani lokacin duk ranar da ake za ka ce za ka fita domin ka je ka ga yanayin yanda gari, yanda kasuwa take, za ka samo wa kanka wasu abubuwa da yanda za ka samo wa da kanka ta farin ciki. Wannan dole ne.
To masha Allah, iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin nan na daga masu kallon BTV wanda ya saba zuwa muku daga wannan shafi, inda muka tattauna akan maudu'i kamar haka. Shin kun yarda da maganan da mutane ke cewa lafiya arziki ce, kuma me yasa haka? Inda muka ji ra'ayoyin mutane mabambanta. A daidai wannan lokaci nake cewa mu haɗu da ku wani mako insha Allah, ba zama lafiya.